Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Inganci TV.
Daga ƙarshe dai jarumi Adamu Zango ya rabu da matarsa Safiya Umar Chalawa watanni 5 kenan bayan ta yi yaji sakamakon rikici da ya dabaibaye rayuwar aurensu. Wata majiya mai tushe da ke da kusanci da jarumin ta shaida wa mujallar Fim cewa jarumin ya yi sakin ne a shekaran jiya Litinin, inda ya aikawa da matar tasa takardar sakin nata gidan iyayenta da ke birnin Kebbi, babban birnin jihar Kebbi. Dama dai ba wannan ne karon farko ba, jarumin ya taɓa sakin matar tasa tun tana amarya, sai dai ba ta kai ga komawa gida ba ya dawo da ita. Suka ci gaba da rayuwar aure. Wannan shi ne sakin mace ta shida a jerin matan da jarumin ya aura a rayuwarsa. Wata majiya ta shaida wa wakilinmu cewa da farko jarumin ya bijirewa sakin matar tasa. Ya ce sam ba zai saki Safiya ba, duk da ta sha alwashin ba za ta dawo gidansa da zaman aure ba. Amma sai iyayenta suka yanke shawarar kai maganar gaban kotu domin a raba auren. Da ya ji haka ne ya aika mata da takardar sakinta, saboda dai gudun fallasa, in ji majiyar. Idan za ku iya tunawa dai, a watan Fabrairu, mujallar Fim ta ba ku labarin yadda rikicin da ya turnuƙe tsakanin ma'auratan guda biyu ya fito fili, sakamakon wani bidiyo da Adamu Zangon ya wallafa a shafinsa na TikTok a kan yanayin zaman aurensu. A bidiyon mai tsawon minti 3, jarumin ya yi bayanin saɓanin da ke tsakaninsa da matar tashi Safiya, wanda ya yi sanadin barinta gidan shi. Bidiyon dai na kare kai ne daga zargin da matar tasa ta yi masa na kasa kulawa da gida a wani saƙon murya da ta tura wa wata mata mai suna Anty Fati wadda ke zaune a ƙasar Saudiyya. Duk da jarumi Adamu Zango ya shaida wa duniya bai kai ga sakin Safiya ba a wancan lokacin, amma ya ce akwai yiwuwar ya sake ta ɗin idan ba su sasanta ba. A lokacin da ya yi bidiyon dai, dubban masu sharhi ne a soshiyal midiya sun nuna masa bai kyauta ba da har ya fallasa sirrin gidansa a kafar sada zumunta. Hakan ya sa ya goge bidiyon daga shafinsa cikin gaggawa, sai dai mutane da dama sun kwafi bidiyon. Bidiyon dai ya bazu kamar wutar daji a kafafen sada zumunta, kuma ya jawo cece-kuce tsakanin masu sharhi a kafafen sada zumunta. Jarumi Adamu Zango dai ya yi ƙaurin suna wajen auri saki, domin kuwa Safiya ita ce mace ta shida da ya aura ya saki. Da farko ya auri Amina 'yar garin Kaduna a shekarar 2006, ta haifa masa ɗansa na fari mai suna Haidar, wanda a bana ya cika shekara 16 da haihuwa. Bayan ya sake ta, sai ya auri Aisha, wadda 'yar uwarsa ce ta jini daga garin Shika da ke ƙaramar hukumar Giwa a jihar Kaduna, ta haifa masa 'ya'ya maza uku. Bayan ita jarumin ya auri matarsa ta uku daga jihar Nasarawa, ita ma ya sake ta. Sai ya auri abokiyar sana'arsa Maryam Abiola daga garin Rube a birnin tarayya Abuja a cikin shekara ta 2013. Kafin nan sun fito a wani fim mai suna Nas tare da ita. A shekarar 2015 jarumin ya tsallaka ƙasar Kamaru, inda ya auro wata mata mai suna Ummu Kulsum daga garin Ngaoundéré. Ita ta fara haifa masa 'ya mace, wadda ya raɗa wa suna Murjanatu. Bayan ya sake ta ne ya auro Safiya wadda aka ɗaura masa aure da ita a ranar Juma'a 26 a Afrilun shekarar 2019 a masallacin fadar Sarkin Gwandu da ke garin Gwandu a jihar Kebbi. Kuma Allah ya albarkace su da samun ƙaruwar 'ya mace mai suna Furaira, wadda ake wa laƙabi da Diana, wanda asalin sunan mahaifiyarsa ne. A lokacin da aka yi auren jarumi Adam Zango da Safiya dai, mutane sun taya su murna yayin da wasu ke ta tababa kan ɗaurewar auren, duba da yadda jarumin yake da auri saki. Kawo yanzu dai ba a san takamaiman dalilin mutuwar aurarrakinsa guda biyar ba, amma ya saɓaninsa da Safiya. A cewarsa tana kasuwanci ne na intanet a ɓoye ba tare da saninsa ba, kuma da ya hana ta sai ta ƙi bari, tare da ɗaurin gindin 'yan uwanta. A bidiyon da ya wallafa a watan Fabrairu ya ce, Tunda sun zaɓi kasuwancin da take yi fiye da zaman aurenta. Ba ni da zaɓi, a kowane lokaci za a ji labari mara daɗi, a gafarce ni, wannan shi ne. Ya ƙara da cewa, saboda ina sananne, ba zan kashe kaina saboda masoya ko mabiyana na burge su ba, in ci gaba da zama da baƙin ciki saboda babu yadda na iya.
Idan wannan ne karonka na farko a wannan tasha tamu, kar ka manta ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu. Mun gode.